Yau Litinin, 10 ga watan Ramadana, hijira 1443, daidai da 11 ga watan Afril, miladiya 2022. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin jizu'u sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu. Shafi na 259. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 157. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا، على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. A ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة.
آمين.
وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. A jiya Allah Tabaraka wa ta'ala yana sanar da mu, ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. Duk inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi attaura da shari'ar attaura, to sai kaga kuma ya faɗi alƙur'ani da shari'ar alƙur'ani. Bayan ya faɗi wannan cewa littafin attaura Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa Annabi Musa shi, kuma a cikinsa akwai bayani daki-daki, dalla-dalla da hujjoji Da rahma da jin kai, wato domin Yahudawa su sami daman haɗuwa da Ubangiji suna masu yin imani da shi. Sai ya ce wa haza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu. Daga can ya yi maganan attaura, nan kuma sai ya ce wa haza kitabun, alkur'ani kenan, mubarakun, mai yawan albarka, fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Bayan Allah ta'ala ya sifanta attaura da wannan sifofi kyawawa, sai ya sifanta alkur'ani da cewa alkur'ani littafi ne mai albarka, mai yawan alkhairi, dinan wa duniya wa akhiratan. Wato alkur'ani mai yawan alkhairi ne a duniyance da kuma addinance da lahirance. Wato alkur'ani jami'i ne da ya tattaro dukkan asbabu sa'ada ad-da'ima. Alkur'ani ya tattaro dukkan dalilan arziki da kuma dukkan dalilan shari'a wanda yake na har abada. Kaga duk yaban da Allah ya wa attaura, yanzu attauran ma ta canza, an bata, an ciccire abubuwa da yawa, an ƙara waɗansu abubuwa da yawa, amma alkur'ani inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. A alkur'ani ya zo da mafi yawancin abin da attaura bai zo Annabi Musa da shi ba na bayani, kamar yadda muka faɗi a jiya cewa injila ko kuma attaura shari'a ce zalla, injila haƙiƙa ce zalla. Alƙur'ani shine taro tsakanin shari'a da haƙiƙa. Ma farratna fil kitabi min shay. Komai ake nema a cikin alƙur'ani akwai shi. To shine yau kuma Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana an taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim lagafilin. A ad-dirasatu ma'anar shi al-qira'atu wal ilmu, shine ma'anar ad-dirasa, wato karatu da ilimi da sani, da karatu da sani, kamar yadda ya zo a cikin faɗin Allah wa darasu ma fihi, wa darasu ma fihi wa alimu ma fihi, yani suka san abin da yake cikinsa. Wato abin nufi Allah tabaraka ta'ala ce mun saukar da wannan littafi mai albarka zuwa gare ku. Shi wannan alkur'ani jagora ne mai shiryar da duk wanda ya bi shi zuwa ga tauhidin Allah. Wannan alkur'ani jagora ne mai shiryar da duk wanda ya bi shi zuwa ga da'ar Allah. Wannan alkur'ani jagora ne mai shiryar da duk wanda ya bi shi zuwa tazkiyatun nafs. Ya sa muka ce alkur'ani cikinsa akwai shari'a, akwai ɗariƙa, akwai haƙiƙa. In kana so ka gane za ka ga wa yu'allimuhumul kitaba shari'a ce, wani hikimata ɗariƙa ce, wai zakkihim haƙiƙa.
Allah.
Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikimata wa yuzakkihim. To haka alkur'ani yake, duk wanda ya riko da shi to alkur'ani zai ja shi zuwa ga tauhidin Allah, kuma zai ja shi zuwa ga ɗa'ar Allah, sannan zai ja shi zuwa ga wato gyaran zuciya daga ƙazantar maguzanci da bautar dodo. Menene amfanin wannan wato saukarwar da aka yi zuwa gare ku, ku ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, dan kada ranar alkiyama, ranar sakamako, ku kafa wa Allah hanzari, ku ce ya Ubangiji mun yi tsafi ne, mun bauta wa dodo ne, mun yi maguzanci ne, mun yi shirka, mun yi fajirci, saboda Mu ba a saukar mana da littafi ba. A an saukar da shi ne ala ɗa'ifataini min qablina. An saukar da Alkur'ani akan waɗansu jama'u ne guda biyu, Yahudu da Nasara, kafin mu. Wa qad kunna an tilawatihim lil kitabi allazi unzila alaihim gafilina. Mu kuma hakika mun kasance daga mu karanta Attaura da Injila mu fahimci abin da yake ciki gafalallu ne, jahilai ne, ba mu san luggan yaren Injila ba, ba mu san yaren Attaura ba. La nadri ma hiya.
Wasallam.
Shine ya ce an taqulu, Allah ya saukar da wannan Alqur'ani ne ai Allah taqulu, dan kada ku ce inna ma kadai dai unzilal kitabu, an saukar da wannan littafi ne, wato a Attaura da Injila, ala da'ifataini, akan waɗansu jama'u guda biyu, su ne al-Yahud wan Nasara, min qablina, kafin mu. Wa in kunna, ai wa inna kunna, domin kada ku cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala mu mun kasance an dirasatihim qira'atihim ai luggatihim da gafilina. Wallahi mun kasance wato marafkana ne daga fahimtar littafin Attaura da Injila. Laula annal Qur'ana, ba dan cewa Alqur'ani nazala, ya sauka ta wasidar mala'ika Jibrilu ba, ala qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama,
Alaihi wasallam.
La tajjat hadhihi ummatu, da wannan al'umma al-muhammadiyya al-marhuma sun kafa wa Allah hujja. To sai Allah ta'ala ya turo Jibrilu ya kawo sako, nazala bihi ruhul amin ala qalbika, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qalu, to da sai su ce unzilatil kutubu alal Yahuda wan Nasara, an saukar da littattafai akan jama'u guda biyu, su ne Yahudawa da kuma Turawa. Wa nahnu, mu Larabawa, la na'rifu qira'atiha, mu ba mu iya karanta littafin Yahudanci da littafin Turanci ba. Fusidat hazil hujjatu, shine Allah ya ɓata wannan hujja da za su kafa su ce ba a saukar musu da littafi ba. Bi nuzulil Qur'ani bi lugatihim, sai aka saukar da Alqur'ani da yaransu. Aw taqulu.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم، فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها، سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
الله أكبر.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدي منهم، فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها، سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. Allah تبارك وتعالى ya sanya rahmar zuciya da rayuwa wadda ran ɗan adam yake iya samu a cikin abubuwa ne guda biyu. Duk mutumin da yake son zuciyarsa ta yi taushi kuma ruhinsa ya samu rai, domin muna faɗi kullum cewa duk mutumin da ransa bai samu rai ba, to ransa irin na dabbobi ne. Arruhul haiwani ake kiran shi. Arruhul haiwani yana buƙatan arruhul qudsi. Shi ruhul haiwani da shi ake cin abinci, da shi ake shan ruwa, Bi ma'ana da shi ake jin yunwa, da shi ake jin kishi, da shi ake jin bacci, da shi ake jin sha'awa, a kusanci iyali da sauransu. Shi kuma ar-ruhul kursi da shi ake karɓan ilimi daga Allah, da shi ake samun ma'arifa, da shi ake samun walitta, da shi ake samun kubbaniya, da shi ake samun annabta, da shi ake samun manzanci. Saboda haka wanda a cikin ruhunsa alhaiwani babu ruhi alkursi, to ba zai iya zama wali ba, ba zai iya zama arifin billahi ba. Shi ne sai kaga ya shagaltu da ci da sha da bacci da jima'i kawai, saboda ransa irin na dabbobi ne. To wanda yake so ransa ya rayu, rayuwar rai da samun rahmar zuciya a cikin riko da abu biyu ne. Abu na farko shine Alkur'ani mai girma da kuma tunani a cikin ma'anonin ayoyin Alkur'ani ɗin, sannan da bin umarnin Allah Tabaraka wa Ta'ala a ciki da gujewa hane-hanen Ubangiji tabaraka wa ta'ala a ciki. Gwargwadon yadda bawa ita tabbata da waɗannan abubuwa guda biyu, ruhinsa, zuciyarsa za su yi ƙarfi, su samu damar karɓar ilimi da ma'arifa da matsayi a wurin Allah. Shi ɗan adam an fifita shi ne, an darjanta shi, ba wai dan ya kasance ɗan adam kawai ba, a'a, da rayuwar zuciyarsa da rayuwar ransa aka fifita shi, ba dan rayuwar jikinsa kawai ba, ba dan farinsa ko tsawonsa ko kyansa ba. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Saboda haka babu hujja ga bawa ya ce ni na kasance mara lafiya ne, ban samu wanda zai warkar da ni ba. A kowane zamani akwai likitoci, kuma suna cewa qad yurtaja shifa'u lis-saqimi mahma yakun mulazimul hakimi. Hakika ana sa ran samun waraka ga mara lafiya matuƙar dai ya lazimci zuwa wurin likita. To a koda yaushe Allah yana da bayi waɗanda su ne suke treating duk wani mara lafiya, kuma hujja tana tsayuwa ne da su akan bayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa sai Allah yake cewa da su qad ja'akum bayyinatun min rabbikum. Hakika hujjoji da dalilai da ayoyi sun zo daga wurin Ubangijinku. Qad ja'akum bayyinatun min rabbikum, wane ne? Alwaliyul arif billah, khalifan annabi ba shine bayyinatun min rabbikum. Qad ja'akum bayyinatun min rabbikum. Karka ce a aini na zo, manzo Allah ya riga ya yi wafati, sahabbai sun ƙare, tabi'ai sun ƙare, tabi'u tabi'ina sun ƙare. Manzo Allah a hadisi ya ce inna Allah yab'asu li hazihi al-ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha. Saboda haka ina hujja? Wa hudan wa rahmatan li ahli asrihi liman tamassaka bihi wa sahibahu. Wa amma man a'rada anhu ba'da ma'rifatihi bihi fala ahada azlama minhu fi asrihi. Shi yasa ce fa man azlamu mimman kazzaba bi ayati llahi wa sadafa anha. Saboda haka sai mi hattara. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wannan aya ya ce au taqulu, kuma ko kuma dan kada ku ce laula, haka ne ko? Lawan na unzila alaina kitabu, ai da a ce mu ma wato an saukar mana da littafi, da a ce mu aka saukarwa da wannan littafi na Attaura ko Injila ko Zabura, ai lakunna ahda minhu. Allah ya saukar da Alkur'ani ne don kada ku faɗi haka. Inda ba a saukar da Alkur'ani ba to da sai Laraba su ce ai da mu aka saukar wa Injila ko Zabura ko Attaura da mun kasance mun fi Yahudawa da Nasara samun shirya. Laula annal Qur'ana, da a ce Alqur'ani nazala ya sauka.
Haka yake? Laula an alqur'ana nazala. Wa qala al-arabu, Laraba su ce annahum, cewa su ajwadu ahzanan min al-ajab, su ne mafi kyawun ƙwaƙwalwa daga dukkan baibaye. Kasa haka Laraba suke cewa sun fi kowa basira, kuma haka ne. Balarabe ne zai baiti 1000. An taɓa yin wani sarki cikin ƙasashen Larabawa, duk abin da aka karanta komi yawansa sau ɗaya ya haddace shi. Kuma yana da wani bawa, shi kuma duk abin da aka karanta komin yawansa sau biyu ya haddace shi. Yana da wata baiwa a cikin gida, ita kuma duk abin da aka karanta komin yawansa ta sau uku ta haddace shi. To ka san Larabawa suna da wata al'ada, duk masarauta mawaƙa sukan zo su yi waƙa irin na bajinta a yi musu alheri. To duk mawaƙin da ya zo, sarki yana zaune akan kujera, mawaƙi zai zo ya zuba baituka, ya zuba baituka, sarki yana kallon shi. Da ya gama sai ya ce wannan waƙar ai mun santa, ranka ya daɗe, an santa ƙwarai kuwa, bari ma ka ji kawai, sai rero kawai. Sai ce ai ba ma mu ba, ina bawan muwa ne, kai baka santa? Ya ce mun santa ranka ya daɗe, kai ma karanta yi ji. Shi ma sai karanta, ce kai ba ma wai ina wancan ne, ba ke biki san wannan wa ke ranka ya daɗe na santa, ke ma karanta masa ya ji. Saboda haka mu wannan mun gama da shi. Saboda haka Larabawa suna da ƙarfin fahimta da basira da ƙwaƙwalwa. Lau ja'ahum kitabun, za su ce da littafi ya zo musu, larzuqu min alhidayati, da an arzuta su daga shari'a, ma lam yurzaqu, irin shari'ar da ba a ba Yahudu da Nasara ba. Faqad ja'akum bayyinatu, to yanzu kam hujja ta zo muku, bayanin bayani irin na ilimi, min rabbikum, daga wurin Ubangijinku, wa hudan, da shari'a, wa rahmatun, da kuma rahma. Wal ana hadha alqur'anu bayna aydikum bi lugatikum fama taquluna. To yanzu kam alqur'ani ya zo, gashi nan larabci ne ba turanci ba ne, da yaran ku ya zo. To yanzu ne za ku ce tun da gashi alqur'ani ya zo muku? Da bai zo ba da sai ku ce ai da ku aka saukarwa, da kun zama shiryayyu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce faman azlamu mimman kazzaba bi ayati llahi wa sadafa anha. Akwai azzalimai da yawa. Kafiri azzalimi ne, mushriki azzalimi ne, fasiki azzalimi ne, mazinaci azzalimi ne, mashayin giya azzalimi ne, maƙaryaci azzalimi ne, munafiki azzalimi ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wai in tambaye ku, a cikin azzalimai duka wane ne ne ya fi zalunci? To in mu za a tambaya, kowa zai faɗi abin da yi masa daɗi ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ba da amsa da kansa, ya ce la ahada azlamu mimman kazzaba bi ayatin lahi. Duk cikin azzalimai babu azzalimin da ya kai wanda ya ƙaryata da ayoyin Allah zalunci, wasa dafa anha, sannan ya juyar da kansa gabarin ayoyin, ya ƙi aiki da su. A araba ya kawar da kai daga barin ayoyinmu. Sanajizi allazina yasdifuna an ayatin lahi an ayatina su al'azabi. Da sannu za mu sakanta ma waɗanda wato suke juyar da kai daga barin ayoyinmu, za mu sakanta musu da mummunar azaba. Sanajizil lazina yasdifuna an ayatina su al'azabi, da sannu za mu sakanta ma waɗanda suke kawar da kai daga barin sauraron ayoyinmu da yin aiki da ayoyinmu, kuma suke hana wasu su saurari ayoyinmu, za mu wato sakanta musu da mummunar azaba, a shadduhu, mafi tsananin azaba, bima kanu yasdifuna, saboda abin da suka kasance suna aikata na kawar da kai, yu'riduna an alqur'ani, suna juya baya daga barin sauraron karatun alqur'ani. Hal yanzuruna?
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو ياتي ربك أو ياتي بعض آيات ربك يوم ياتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفس إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. Wannan aya ima'i ce Allah Tabaraka wa ta'ala yake wato nuni ko ishara ya zuwa ga irin taurin kai da zarcewar da kafiran Makka suke yi a cikin aikata maguzancinsu da ƙaryata da suke da ayoyin Allah da rashin ɗaukar Alƙur'ani da mahimmanci. Kuma wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani cewa waɗanda suke wannan a cikinsu babu alamar juyawa baya, ba su tunanin imani kwata-kwata, saboda ba abin da suke nema sai abu uku, abubuwa guda uku shi kawai suke sauraro, ko kuma ɗayan al'amura guda uku. Na farko, zuwan mala'ikun mutuwa, shi suke so. Na biyu, suna son zuwan Ubangiji shi da kanshi. Na uku kuma suna sauraron zuwan alkiyama. Shi ne kawai abin da suke nema. Saboda in ka lura da abin da suke ƙagowa cewa sai an musu, laula unzila alaina mala'ikatu aw nari rabbana, ba ka suke cewa laula unzila alaina mala'ikatu aw nari rabbana, da dai wai saboda ma shakiyanci, wai shi annabin ma da aka aiko, wai me yasa ba a haɗo shi da Jibril ba? Jibril ya zo ya gaishe su, assalamu alaikum, sannun ku mutanen Makka, sannu yalla bai Abu Jahil, sannun ku Alhaji Abu Lahab, Ubangiji yana gaishe ku, ya ce in gaya muku shi ya aiko Muhammadu, saboda haka sai an jima. Wai haka suke so a yi saboda tsabar lalata da rashin kunya. To shine suke gaya wa Allah Tabaraka wa ta'ala laula unzila alaina mala'ikatu aw nari rabbana, da kuma faɗin su aw ta'tiya billahi wal mala'ikatu qabila. Duk suna faɗin wannan aw tusqida samaa kama zamta alaina kisafan aw ta'ti billahi wal mala'ikatu qabila. Duka suna faɗin maganganu ne a marasa daɗi. Hal yanzuruna, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to wai me suke jira ne? Illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'ti rabbuka aw ya'ti ba'du ayati rabbika. Wato abin nufi Allah yana cewa mun tsaida musu da hujja, mun aiko musu da manzo, mun aiko musu da littafi, mun aiko musu da ayoyi, amma abin mamaki kafiran Makka suna nan akan abin da suke kai, sun ƙi juyawa, sun ƙi yin imani. To me suke jira? Illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, sai dai zuwan mala'ikan mutuwa kawai, Azra'ilu ba, shi suke jira da mataimakansa domin karɓar rayukansu. Aw ya atiya rabbuka bi amril azabi wal intiqami, ko kuma suna sauraron zuwan wato lamarin Ubangijinka ya zo musu da azaba da kuma kamu irin na ƙarfi. Fa atahumullahu min haisu lam yahtasibu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kullo musu ta inda ba su zata ba. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗi, hal yanzuruna, to wai me suke jira ne su kafiran Makka? Me suke jira ne yanzu kuma bayan irin waɗannan hujjoji da suka zo musu? Me suke jira? Hal yantazirul mukazzibuna bil qur'ani, akwai wani abu da masu karyata da alqur'ani suke jira ne? Illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, banda mala'ikun mutuwa su zo musu bi qabdi arwahihim, domin karɓar rayukansu. Aw ya'ti rabbuka, ko kuwa Ubangijinka izo musu, ai amrihi, wato umarnin Ubangiji, wato azabarsa kenan. Wa ja'a rabbuka wal mala'ikatu saffan saffa. Kaji ko? Saffan saffa. Wani ya ja na karanta alkur'ani ya ce saffan saffa, dakkan dakka, ya ce ta ji sa Allah. Balarabe ma wanda ya kware a larabci in yana larabci ya kake ji balle sa Allah. Saffan saffa, dakkan dakka. To ka gani, aw ya atiya ba'du ayati rabbika, ko kuwa Wani ba'ari, wani sashe na ayoyin Ubangijinka ya zo musu, ai alamatuhu, wato shine alamomin tashin alkiyama, addallatu ala sa'a, waɗanda suke shiryar da mai lura zuwa tashin alkiyama yayi. Yau mai ati ba'du ayati rabbika, duk ranar da aka ce waɗansu daga cikin ayoyin Ubangijinka sun zo musu, wa hiya dulu'u shamsi, shine hudowar rana, min magribiha, daga yammacinta, kama fi hadisi sahihaini, kamar yadda ya zo a cikin hadisai, kamar yadda ya zo a cikin wato Sahih Bukhari da Sahih Muslim. La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu. To idan aka ce ayoyin Allah sun riga sun zo, alkiyama ta zo, babu wata rai wanda imaninta zai amfane ta. An riga an kulle ƙofar tuba. In dai har bata tuba ba kamun wannan rana, to ba za a karɓa ba. Yantaziruna fi tamadihim, suna sauraro a cikin zarce wasu alal gayi, a bisa zalunci, wa dalalati, da bata, maji isa'a, wai suna jiran tashin alkiyama ya zo. Ya ƙulun rasul sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taqumu sa'atu hatta tarau ashara alamati. Alkiyama ba za ta zo ba sai kun ga waɗansu alamomi guda 10. Alama ta farko, ad-dukhanu, hayaki. Da Allah, hayaki ya zo ko bai zo? Mashin yana hayaki, mota tana hayaki, jirgin sama yana hayaki, jirgin ƙasa yana hayaki, janareto yana hayaki, ga sunan hayakan da yawa. Kullu duwali al'ana wa huwa hadha ad-dukhan alladhi ishtaghalat bihi ad-duwal al'ana la taqumu sa'atu hatta taraw ad-dukana. Kaga a nan kana iya cewa ma shi ad-dukhan din nuclear shine dukhan din da annabi yake magana. Kaji ko? Wa huwa shine hadha ad-dukhan, wato wannan hayaki, allazi ishtagalat bihi duwalul ana, wanda manya-manyan ƙasashen duniya suka shagaltu da shi. Menene shi? Nuclear. Hatta ta la taqumu sa'atu hatta taraw dukhan, wato alkiyama ba za ta tashi ba har sai kun ga wannan hayaki na nuclear din. Kullu duwali, dukkan manya-manyan wato ƙasashen duniya, al'ana, a yanzu, mushtagiluna bidukhani, dukhanu yafnal alama. Ka gani, dukkan manya-manyan ƙasashen duniya a yau sun shagaltu da wannan hayaki, kuma shine hayakin da zai karar da duniya. Wa dabbatul ardi, da kuma dabbar ƙasa. Kana iya cewa irin manya-manyan tankokin yaƙi ɗin nan, irin su igwa ɗin nan, waɗannan su ne dabbatul ardi. Dama menene ma'anan addabatu? Eh? Kaga dabbar da take rarrafe a ban ƙasa. So da ka irin wannan manya-manyan motocin yaƙin ka iya fassara su da shi. Wa khasfan bil mashriqi wa khasfan bil maghrib, sannan sai ka ga girgizar ƙasa a gabashin duniya, sai kuma an yi girgizar ƙasa a yammacin duniya. Wa Yajuju wa Majuju, sai kaga Yajuju da Majuju. Kana iya fassara Amerika da Ingila. Na bare kuwa, akwai wani Yajuju wa Majuju da ya wuce su? Su ne Yajuju wa Majuju. Wa Dajjal, da kuma Dujjal, Isra'ila ke. Wani zuru Isa ibn Maryam, da saukar Annabi Isa dan Maryam, wannan masana Allah, Allah yana sanar da su. Wa tulu'i shamsi, da kuma hudowar rana, min magribiha, daga yammacinta. Hudowar rana daga yammacinta. Ka san rana ta ina take bullowa in za ta faɗi ba? To asali duk wata shirya farkon duniya daga gabas take bullowa, daga gabas take bullowa. To Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma cikin hikimarsa sai ya sanya shirya a yau tana bullowa ne daga yamma ta gabas. Wa naran, sannan sai ka ga wuta ta kharju min Adan, wato ta bullo daga Adnan, Adan, ta haska Basra.
Wannan lantarki ke, lantarki, wutan lantarki. Hazihi alamatu qiyamis sa'a. A gani ko? Wannan duka ya zo a hadisi, in ka bi za ka gani inda yake cewa min magribiha, kama fi hadisi sahihaini, shine akhraj ash-shaykhani wal lafzu li muslimin an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la taqumu as-sa'a hatta tatlu'a ash-shamsa min maghribiha, fa idha tala'at min maghribiha amana an-nasu kulluhum ajma'un, fa yawma idhin la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Sahihu Muslim, kitabul iman, babu bayanin zamanin lazi la yuqbalu fihi al-iman. Hadisi na 226 a cikin Sahihul Bukhari kuma kitabur riqaq, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam: bu'istu ana was-sa'ati ka hataini, hadisi na 6506. Sai wannan kuma inda ya faɗi cewa wa naran takharju min adin, sai wuta ta fito tun daga Adan har ta haskaka Basra. Wannan lantarki ne, shine akhraja Muslimin fi sahih an Huzaifa ibn Asid al-Ghifari qala: ittala annabi sallallahu alaihi wasallam alaina wa nahnu natazakaru, faqala: ma tazakarun? Qalu: nazkuru as-sa'a. Qala: innaha lan taquma hatta tarawna qablaha ashar ayat. Fa zakara ad-dukhan wad-dajjal wad-dabba wa tulu'a ash-shams min maghribiha wa nuzul Isa ibn Maryam sallallahu alaihi wasallam wa Ya'juj wa Ma'juj wa salasata kusufin, khasfun bil mashriq wa khasfun bil maghrib wa khasfun bi jazirati al-arab, wa akhiru zalik narun takhruju min al-yaman tadrubu an-nas ila mahsharihim. Kitab al-fitan wa ashraq as-sa'a, babun fil ayati allati takunu qabla as-sa'a, hadisi na 5162. To wannan duka shine alamomin a tashin alkiyama. Takharju min adnin, wannan haske na lantarki zai bayyana, zai fito daga Adan har ya haskaka Basra. Hazi alamatu qiyamis sa'a, waɗannan su ne alamomin tashin alkiyama. Ba'daha zahara wa ba'daha lam yazhar ba'du. Waɗansu daga ciki sun bayyana fa, waɗansu kuma ba su bayyana ba tukuna, amma fa za su bayyana. Waɗansu kuma sun bayyana amma ba a gane su. Ka san har yanzu abin da shi ɗan adam yake tunani alamomin tashin alkiyama, shi wani hayaki ke so ya gani daban. Dujal kuma yana so ya ga wani mutum ne mai ido ɗaya a goshi. Yajuju da Majuju kuma yana so ya ga waɗansu halittu masu manyan kunnuwa. Ka gane ko? To irin wato in a ce abin da aka faɗa in ya zama haka a fili, to alkiyama bata zama boyayya ba. Dole sai dai a yi wata magana wadda ba za ka gane ba, sai dai kawai ka ganka a filin masha. Ƙwarai kuwa, la tatikum illa batta, mutuwa ba, sannan tashin alkiyama ma haka. Amma aka ce abin da aka faɗa ne, ai da kaga alamu za ka gane. Saboda haka sai a faɗi wani abu daban, abin da kwakwalwarka take baka daban, abin ya faru baka ma sani. Ƙwarai kuwa, sai mahadin ma ya bayyana a anguwan kuma baka san ma ya bayyana ba. Annabi Isa ma sai ya bayyana haka. Ga lantarkin nan, ga hayakin nan, duk ga sunan abubuwa ga su. Ajibo fa huwa hadha ad-dukhan allazi ishtagala fi, haka ne, ishtagala fihi ad-duwal. Wannan hayaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akai shine nukiliya ɗin nan wanda manya-manyan ƙasashen duniya Turawa suka shagaltu da shi al'ana a yanzu. Wa khasfan bil mashriq, sannan akwai girgizan ƙasa da zai bayyana a gabashin duniya. Wa khasfan bil maghrib, akwai girgizan ƙasa da zai bayyana a yammacin duniya. Kullu haza, kaga duka waɗannan, waqa miraran wa takraran, ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba. Abubuwan duk da Annabi ya bayani cewa za su faru, duk sun faru. Yanzu Annabi ya ce ai duniyar ma duka ba za ta wuce shekara kwana 7 ce. Kwana 7 duniya za ta yi. Kwana 7 shine shekara 7,000. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Saboda haka duniya duka shekara 7,000 za ta. In ka ƙirga za ka iske yanzu muna cikin extra time. Allah mana an gama an cinye 7,000. Kawai yanzu ana sauraro ne a ji an busa ƙaho kawai. Sosai.
Wai ana maganar nukiliya ko menene wani ke ne? Ce kai da wannan kidnappers din da duk wannan fitintunin ba gara ma a harba nukiliyan ba ma kowa ya wuce. Ya ce a wai a Allah ya za a ce haka. Na ce to ko ba a harba nukiliya ba, Israfilu zai busa kahon sha. Saboda haka ana cikin wani hali ne yanzu, kawai sai addu'a, Allah ya kiyaye. Wanda ya ga yana da damar da zai aikata alkhairi ya aikata kawai, wucewa za a yi. Ba sauran zama, an gama komai. To shine ya ce kullu haza wa miraran wa takraran wa Yajuj wa Majuj. Su Yajuju da Majuju daulatani ajamiyatani kabiratani bihima halaku dawlatul arab. To kaga magana ta biyo. Yajuju da Majuju nan da ake gani, wato dauloli ne guda biyu a ajamiyawa ne, wato ba Larabawa ba ne, manya-manyan dauloli ne. Su ne za su janyo sababin halakar daular Larabawa. Kowa ya san su. Wasu ya kuna halakar duwali ala aidihim aidan. Sannan ba Laraba kawai ba, duk wata daula babba su ne za su zama sababin halakar wannan daula aidan kuma. Haka yake ko?
Na'am.
Al'ana ko? Ya ce al'ana baƙayahum min as-sini wa hindi sini. Ya ce a yanzu akwai ragowar irin waɗannan mutane a China, akwai kuma a cikin wato waɗansu mazauna ƙasar India, amma su ma asalinsu Canawa ne, su ne Magoliyawa ɗin, Magoliyawa waɗannan. Ha'ula'i, kaga waɗannan min baƙaya Yajuju wa Majuju, suna daga ragowar Yajuju da Majuju. Wala budda anna halaka Auroba sai yakunu ala yadi haula'i. Babu makawa halakar Europe, ƙasashen Turawa su ma zai faru ne a hannun waɗannan Magoliyawa. Haula'i duwalu fi ma madahumul lazina dammaru dawlatul arab. Kaga waɗannan dauloli waɗanda ake maganar Magoliyawan nan, su ne daular da tun shekaru hijira tana shekara 600 da wani abu suka zama sababiyar wato rusa daular Larabawa shekara ta 600 kusan da 52 bayan hijira, a zamanin khalifancin Al-Mu'tasimu Billah, su suka kashe shi ma. Zamanin Abbasiyin, zamanin daular Abbasiyawa, at-Tataru minhum, Tatar Turkawa suna cikinsu, minhum wa baqayahum, kuma suna daga cikin ragowar su. Hazihi duwal, kaga waɗannan dauloli allati summiyat lakum, wadda aka ambata muku sunayensu, wa sayuhlikuna Awroba qabla kulli shay'in, su za su halaka ƙasar Europe kafin kowa, su za su rusa Europe kafin sauran dauloli. Wa Yajuju wa Majuju, wa Yajuju wa Majuju akbaru fitnatan lil muslimin. Kaga Yajuju da Majuju, America ɗin nan da Ingila, su ne mafi girman fitinan musulmi a duniya. Kazalika Dajjalu, haka nan Dujal, wato Isra'il. Wa nuzul Isa, sannan Annabi Isa zai sauka amma bi libasil wilayati. Dan kar ka sare wai annabi ne zai dawo. Wa in ja'a ruhullahi Isa fa innahu min ummatihi tahkil fi'ala fi'aluhu yusalli bihi al-mahdi ya fawza ummatin ya ummuhum daha wa Isa wa aluhu. Wa rajilika al-mahdi aunan wa murshidan lahu kulla waqtin min ridaya majaluhu fatumsin nasara kal jalid tashasha'at alayhi zuka'un kulluhum daqa halu.
Yes.
Saboda haka wa khurujud dabba, da kuma bayyana dabba, wato tankar yaƙi igwa kenan. Wa shuruqu shamsi, da hudowar rana minal maghribi, wato daga yamma. Shiryar da take bayyana daga gabas ƙarshen duniya, daga yamma za ta dinga bayyana. Ƙwarai kuwa, da ana samun shiriya ne a hannun annabawa, ƙarshen zamani daga wani hannun waliyai za su samu. Gabas annabta ce, yamma wilaya ce.
Yes. Masha Allah.
Rabbul mashriqaini wa rabbul magharibaini. Allah. Allahu akbar.
To ka gani ko, wa shuruqu shamsi min al-maghribi wa zakarul mahdiyya. Sannan na goma din, cikon na goma alamomin tashin alkiyama, a wa hadisai sun ambaci bayyanar mahadi fi ba'd al-ahadis, a cikin waɗansu daga cikin hadisai mahadi zai bayyana. To kaga wannan wa shuruqu shamsi min al-maghribi wa zakarul mahdiyya fi ba'd al-ahadis. Zaka ji wasu ma Tijani na cewa shamsul huda, shamsul huda dala'at bi maghribiha, shamsul huda dala'at bi maghribiha wa nar al-jaw bil azkar wal ashwaqi. Shamsul huda dala'at bi maghribiha wa nar al-jaw bil azkar wal ashwaqi. To zaka wannan duka alamomi ne. Wal alamatu allati idza zahara minha shay'un alimna anna at-taghayyur al-kabira fil alami qad waqa'a hiya nuzul Isa. Alamomi ko kuma alamar da idan ta bayyana daga cikin waɗannan alamomi za mu san cewa canji babba a duniya ya faru, ita ce saukar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ya tashi yana annabi, zai sauko yana wali. Wa zuhurud dajjali, da kuma bayyanar dujal, wa shuruqash shamsi, da kuma bayyanar rana min al-maghribi, daga yamma. Inna Allah tabaraka wa ta'ala ya qabalu tawbatal abdi ma lam yugargir. Musani Allah tabaraka wa ta'ala na karɓan tuban bawansa matakar bai fara shure-shuren mutuwa ba. Matakar bai fara shure-shuren mutuwa ba. Ma lam yughlaq babu tauba, matakar ba kulle ƙofar tuba ba. Ƙara Umar, Sayyidina Umar Allah ya ƙara mar yadda ya ce, wahal littaubati min babin? Ah, yanzu ya Rasulullahi, tuba ma tana da ƙofa? Qala annabi sallallahu alaihi wasallam na'am. Sai annabi ya ce masa ƙwarai kuwa, babun dulu misra'ihi masafatu 40 sana. Ƙofa ce tsawon faɗin ƙyauransa ko kuma tsawon faɗin ƙyaurayensa ya kai tafiyar shekara 40. Ya kai tsawon tafiyar shekara 40. Wannan hadisin inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir ya zo a cikin Tirmizi daga Abdullahi dan Umar daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir. Sunan Tirmizi, kitabud da'awati, babu fadlut tawbati wal istighfar, hadisi na 3460 kenan. To ya ce ƙwarai kuwa tuba tana da ƙofa, ƙofar tuba wato tsawon ƙyaurayensa guda biyu ya kai tsawon tafiyar shekara 40. La ahada ya arifu ma ma'ana hazil ashiya. Shi wace kai bari in takaita maka bayani, babu wani mutum ɗaya da ya isa ya san haƙiƙanin ma'anan waɗannan abubuwa da aka faɗi, au mata ta ko kuma yaushe za ta faru, sai wanda Allah ya sani. Au kasabat fi imani a khaira. Ka gani ko? Ko kuma ya zama ita ran ta aikata wani alkhairi a cikin imaninta. Qul intaziru inna muntazirun. Qul intaziru, ya Rasulullah, ka ce da su ku zauna ku jira, mu ma muna nan muna jira. Allah ba dama. Ku zauna ku jira, mu ma muna nan muna jiran ku. Innal ladzina farraqu dinahum.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Wato wannan aya ta sauka ne a cikin Ahlul kitabi, duk da dai wasu malamai sun ce Za a yi amfani da ita a cikin musulmi amma 'yan bid'a. Amma ta sauka a cikin sha'anin Ahlul kitabi waɗanda suka rarraba addinin Annabi Ibrahim alayhi salam da Annabi Musa da Annabi Isa ala nabiyina alaihi salatu wassalam, suka maida addini ɗaya ya zama addinai da yawa mabambanta. Kuma kowane addini a cikin waɗancan addinan yana da mazhabobi. Duk wanda yake cikin wata mazhaba yana gaba da wanda yake cikin wata mazhaba, har ta kai ana gaba da juna, ana yaƙar juna, ana kashe-kashe. Waɗansu malaman kuma suka tafi akan cewa a'a, wannan aya tana magana ne akan ahlul bid'i wal firqil islamiyya, wato 'yan bid'a ma'abota ƙungiyoyi a cikin musulunci, waɗanda ƙungiyoyinsu ya fi musu addininsu muhimmanci. Waɗannan da su ake, wanda zai zo cikin addini ya buɗe ƙungiya amma ƙungiyarsa ta fi musuluncin muhimmanci. Da kuma mazhabobi, hanyoyi waɗanda aka ƙage su, waɗanda suke tsaga karar addini. Ƙungiya ce za a ƙaga a cikin addini amma kuma tana tsaga sandar addini ɗin. Wannan fassarori guda biyu da ma'anoni guda biyu babu abin da zai hana a yi amfani da su duka. Dan mun faɗi cewa shi Alkur'ani yana magana da kowa ne. In aka tsaya kan cewa ai ana magana ne akan Yahudawa ko Nasara, to labari kenan ake babu. Amma idan aka ce ya shafi kowa, to sai ka tsaya ka duba ka gani a addini, ya ka ɗauki addini, ƙungiyarka ta fi maka musuluncinka muhimmanci. Idan ka ga ƙungiyarka ta fi maka musuluncinka muhimmanci, to kana cikin waɗanda ake magana da su a nan ke. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci Ahlul kitabi, ya ambaci shari'arsu, sannan ya yi umarni ga dukkan wanda ya amsa kiran musulunci da haɗin kai da barin rarrabuwa kamar yadda waɗancan suka rarrabu, kamar yadda ya zo a cikin suratu Ali Imran. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi: wala takunu kallazina tafarraqu waqtalahu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat ulaika lahum azabun azim. Kada ku zamanto kamar waɗanda suka rarraba ga barin addininsu kuma suka sassaɓa a cikinsa bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu, su ne Yahudawa da Nasara. Waɗancananka azaba mai girma tana gare su. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi bayani, shi Allah tabaraka ta'ala yi bayani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bari'un min allazina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Manzo Allah ya barranta, ya kuɓuta daga barin alaka da waɗanda suka rarraba addinin su suka zama ƙungiya ƙungiya. Sai ce lasta minhum fi shay, ba ka tare da su. Ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iftaraqatin nasara, iftaraqatil yahudu ila 71 firqa wa iftaraqatin nasara ila 72 firqa wa sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fin nari illa wahida. Jiya mun fassara wannan. Tirmizi da Ibnu Abi Hatim da Baihaqi da waninsu sun fidda hadisi daga Sayyidina Umar ibn Khattab, Allah ya kara mar yadda, cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sayyida Aisha: ya Aish, innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an hum ashabul bid'a wa ashabul ahwa wa ashabul dalala min hadhihi al umma laysat lahum tauba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yana kiran sayyida Aisha haka: ya Aish, ya ki Aisha, misali cewa mutanen nan da suka rarraba addininsu suka zamanto ƙungiya ƙungiya su ne ma'abota bid'a, ma'abota son zuciya, ma'abota bata daga wannan al'umma, ba su da niyyar tuba. Saboda shi ɗan bid'a har kullum ba zai taɓa tuba ba, shi gani yake akan sunna yake, yana kallon sunna bid'a ce, bid'a kuma sunna ce. Istighfari bid'a, salatin annabi bid'a, la ilaha illallah bid'a, zagin mutane, kafirta su, mushrikantar da su sunna. To kaga ba ranar tuba. Wanda ya saba wannan sai dai haƙuri kawai. Allah ya kiyaye. Shi yasa in mutum ya gane wannan, to kawai ya ci gaba da hanyar da Allah ya dora shi akai, ya ci gaba da binta kawai, saboda wannan ba zai ji kira ba.
Abin da za ku yi ta yi da shi shine musu da jayayya. Ya ɓata lokacinsa, yana so kai ma ya ɓata maka naka lokaci. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gama magana.
Sallallahu
Laysat lahum tauba, ba su da ranar tuba. Saboda ko da yaushe gani suke su ne akan daidai, wani ba su ba akan bata yake, akan halaka yake, akan bid'a yake. Sannan annabi yana cewa inna li kulli sahibi zambin tauba illa ashabul bid'i wa ashabul ahwa'i laysa lahum tauba, ana minhum bari'un wa hum minni bura'a. Abin da ya ce, ku sani cewa ma'abocin zunubi wato yana da damar tuba, sai dai ma'abota bid'a. Mai shan giya zai iya tuba, mai zina zai iya tuba, mai luwaɗi zai iya tuba, barawo zai iya tuba, amma ɗan bid'a ba zai tuba ba. Saboda shi gani yake shi ne akan daidai. Shi kuma manzo Allah ya riga ya gama magana. Bayan ya riga ya faɗa cewa iftaraqatil yahudu ila 71 firqa wa iftaraqatil nasara ila 72 firqa wa sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fin nar illa wahida. Sai aka ce masa ma tilkal wahida ya rasulullah? Sai ce ma ana alaihi wa ashabi. To a nan duk musulmi mai adalci ya tsaya ya kalli abin da yake kai, shi ne abin da annabi yake kai. Kar ka bari wani ya baka labari. Haka da hankali, ba dabba ba ne. Ka kalli batsa da rashin kunya da kazafi da sharri da kage da cin mutuncin masu mutunci, shi ne abin da annabi yake kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ƙarya da gangan, ka san ƙarya ne, kuma a cikin ɗakin Allah, ga littafin Allah a buɗe, ga Ramadana yana kallon, amma ka zagi bayan Allah, kai ƙarya, kai kazafi, kai sharri, kai batsa, kuma ai shewa, ai dariya, kuma duka a ɗakin Allah. A ce duka haka annabi yake. Saboda haka yana da kyau mutane su lura, kar mutum ya zauna wai a ce sai an baka labari, sai ka zama sahoro da sahorama. Kun san sahoro ko? Wanda matar shi ta ɗinka mai riga a jikin shi, matar shi ta mai da shi shagirgirbau. Kun san na gaya muku a cikin wawaye shagirgirbau shine gausi. Sakarai kudubi ne, sha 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 kudubi ne, sauna shi ma kudubi ne, dolo shi ma kudubi ne. Su ne a kadabul arba'ati a cikin wauta, amma shagirgirbau shi ne gausu. Wai sai ta zo wai ɗinki za ta mai, tana ta shashafa shi haka, tana ta yin wasu abubuwa. Ya ce lafiya? Ta ce ɗinki ne. Ya ce ban gazari da mai. Ta ce ai masu hankali ne ke gani. Sai ya ce to na hankalta. Wai ya hankalta yanzu shi ma ya fara gani. Saboda idan ya ce bai gani, ta ce masu hankali ke gani, kaga shi ma bai da hankali ke. Saboda haka yanzu ya fara gani. Tana ta yi, tana ta yi, daga shi sai gajeren wando. Ta gama tsaf, ta ce to alhamdulillah mai gida an kammala. Ya ce Allah kin kammala? Ta ce a baka gani? Ya ce na fa gani. To yanzu ya ta ce ai mai gida sai a fita a je majalisa inda abokai suke a nuna musu. Ta ce ya ce ai haka. Ta ce ƙwarai kuwa mai gida ko baka yadda ba ne? Ya ce na yadda. Kawai sai ya fito daga gajeren wando. Da ya fito yana ɗaga hannu haka, duk wanda ya ɗaya ya ce ka gani gadda mata na ta ɗinka. Wai ka gani gadda mata na ta ɗinka ga ƙaton ciki ga cibiya, wai ba ga rigar da mata ta ɗinka mishi. Allah ya kyauta. To Allah ya kiyaye. Saboda haka sai mu hankali musulmi, mu tara hankalin muri guda, kar mu dinga sauraron wauta. A ce a zagi mutane ko kuma a zo maka da sakarci a ce maka wannan duka sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, amma duka cin mutuncin waɗansu ne da cin zarafin bayin Allah da kuma tozarta alfarmar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai mu hattara, mu zama muna bin abubuwan da kyau. Akwai ɗabi'un da ko baka da ilimi in ka kalle su ka san ba su kama da annabi ba. Wallahi akwai abin da in dai ka san darajar annabi da kimar shi, akwai abin da in ka kalla ka san wannan bai kama da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ta gemu da kake gani, malamai sun ce akwai daidai inda idan gemun ka ya kai, to daga daidai wurin wautar ka ta fara. Saboda haka akwai abubuwa da yawa In wanda bai cikin addinin mu akwai abin da ake yi in ya kalla ma rena mu zai ma ce wai duka wannan shine sunna. Wanda annabi ke cewa daga cikin sunnoni na babu kamar ka kwanta ba kowa a ranka, ka tashi ba kowa a ranka, wa zalika min sunnati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun muqisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu aqal wala diddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajal, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا نالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحاب سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna.